العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله المبعوث رحمة للعالمين إمام المتقين، صلى الله عليه وعلى آله وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya kaddarci haɗuwarmu a wannan masallaci mai albarka, masallacin Ammar bin Yasir da ke wannan unguwa ta Gagi Gidan Dilo, wanda ke ƙarƙashin jagorancin babanmu kuma shugaban Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna ta reshen jihar Sokoto ta Kudu, Malam Yahaya Attahiru Fana, domin gabatar da muhadara ƙarƙashin wannan kwamiti mai albarka na da'awa, wanda ke ƙarƙashin jagorancin babanmu kuma malaminmu a Sheikh Malam Haruna Bawa Magaji. Allah maɗaukakin sarki ya ƙara rayuwarsa da tamu albarka. Kamar yadda aka saba, aikin wannan kwamiti ne shine zazzagayawa domin gabatar da muhadarori lungu da saƙo na wannan ƙaramar hukuma ta Sokoto ta Kudu, wanda kuma a yau Allah maɗaukakin sarki cikin amincewarsa ya ƙaddarce mu da kawo ziyara a wannan masallacin, wanda aka zaɓi ɗaya daga cikin manya-manyan malamanmu domin gabatar da muna muhadara a wannan masallacin, Malam Nasir Saleh Abu Aisha. Allah maɗaukakin sarki ya jagora ya sanya albarka. A karmakallahu, bismillah.
إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Da farko ina taya mutanen wannan unguwa murna. Murna da nake taya su, su ne Allah maɗaukakin sarki ya ƙaddari wannan kwamiti ya zagayo wannan unguwa domin gabatar musu da saƙon Allah maɗaukakin sarki wanda ya aiko annabinsa Muhammad sallallahu alaihi wasallam da shi. Domin ko shakka babu, wuri ya zama an samu dama a karanta ayoyin Allah, a karanta hadisai na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a wuri, to wannan ba ƙaramin rabo ba ne ga dukkanin mai hankali. Ba wani abu da kunnen ka zai ji kamar ya ji ayar Allah, kamar ya ji hadisi na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ba wani abu da zai raya ka rayuwa mai kyau, rayuwa mai daɗi, kamar zancen Allah maɗaukakin sarki da zancen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa Allah maɗaukakin sarki ya ce: يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم. Ya ku masu imani, istajibu lillahi wa lirrasul, ku karɓa kiran Allah, ku karɓa kiran manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, idza da'akum lima yuhyikum, duk lokacin da ya kira ku ga abin da shine rayuwa a gare ku. Ba wani abu da zai raya ka rayuwa mai kyau kamar faɗin Allah, kamar faɗin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, ka ba mu ikon ribanta da faɗin Allah da kuma faɗin manzansa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. A yau insha Allahu zan ɗan taɓa karatu ne gwargwadon abin da ya sauƙaƙa ƙarƙashin wasu ayoyi a cikin Suratu Ali Imran. A cikin Suratu Ali Imran, waɗannan ayoyi Suna ƙunshe da abubuwa masu matuƙar muhimmanci a rayuwa ta ɗan adam, ko ba irin wannan yanayi da muke ciki ba, balantana kuma irin wannan yanayi da muke ciki. Ayoyin kuma su ne tun daga faɗin Allah maɗaukacin sarki a wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal ard u'iddat lil muttaqin alladhina yunfiquna fi as-sarra'i wad dharra wal kadhimina al-ghayza wal 'afina 'anil nas wallahu yuhibbul muhsinin والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب إلا الله ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون أولئك جزاؤهم مغفرة من ربهم وجنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ونعم أجر العاملين. Allah maɗaukacin sarki ya sa mu cikin waɗannan. Allah maɗaukacin sarki ya ce wasari'u ila maghfiratin min rabbikum, ya ku masu imani. Tun farkon aya Allah maɗaukacin sarki farko baya baya ya kira masu imani, ya ayyuhal ladhina amanu la ta'kulu riba adha'afan mudha'afatan wattaqullaha la'allakum tuflihun wattaqun nar allati u'iddat lil kafirin wa ati'u Allah war rasula la'allakum turhamun. To daga nan na sai dora ce wasari'u ila maghfiratin min rabbikum. Farko Allah ya ce ya ayyuhal ladhina amanu la ta'kulu riba, kada ku yarda ku ci riba, kada ku yarda ku ci riba adha'afan mudha'afa, ninki saman ninki. La ta'kulu riba adha'afan mudha'afa wattaqullaha, ku kiyaye dokokin Allah, la'allakum tuflihun. In kuka kiyaye dokokin Allah, ko shakka babu za ku rabauta. Alfalah shine samun tsira daga shiga wuta da samun rabo daga shiga aljanna. Kaga nan kira ne Allah ke yi ga masu imani daga mi? Daga cin riba. Riba iri biyu ce. Asalin riba a farko lokacin jahiliya ita ce riban nasi, wato riba ta jinkiri. Ka ba mutum bashi cewa lokaci kaza zan kawo maka kuɗinka, to sai ga lokacin yayi, shi kuma bai da abin da zai biyan ka, sai ka ce mai ko ya ce maka. In kai za ka ce mai, za ka ce to yanzu ya za a yi, tun da yau mun ka ce yau ni ce ka kawo min baka kawo min ba, to in dai har za ka ƙara kwana ɗaya ko biyu ko uku ko huɗu, to ni kuma sai ka ƙara min wani abu ɗoriya a kan abin da ni baka za ka biya ni. Ko kuma a shi mai haƙƙin, shi wanda an ka ba bashin, shi zai cewa to tun da dai lokaci ya yi gashi ban biya ka ba, ka ƙara min kwana kaza, ni kuma zan ƙara maka kaza. Ƙila naira ainihin 1000 ka bashi ko 2000 ko abin da ya kama da haka nan. Lokaci yayi bai biya ka ba, sai ka ce to gaskiya tun da dai baka biya ni ba, ni gaskiya in sun haka gobe ko jibi in naira 1000 ta gaskiya ban yadda sai ka ƙara min naira 100 ko sai ka ƙara min 200 ko sai ka ƙara min 300 ko abin da ya kama da haka nan. To wannan ita ce asalin riba a lokacin jahiliya. To amma bayan ita akwai ribar da aka ce ma ribal fadl, wato riba ta samun fifiko ga abubuwan da shari'a bata yadda a samu fifiko gare su ba. Domin akwai abubuwan da shari'a ta yadda a samu fifiko tsakaninka da mai ciniki da su, kuma akwai waɗanda shari'a bata yadda da a samu fifiko a tsakaninka da su ba. Kamar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ce az-zahabu biz-zahabi riban wal fiddatu bil fidda riban, sannan illa ha'an biha'an mithlan bi mithlin. Wato duk in babin kuɗi ne, in ma babin abinci ne, kamar yadda wasu ka yi ko wani lokaci lokacin hidimomi, sabbin kuɗi na wai ma mutum kaso zai ba da naira 1000, zai ba da 1,200 a bashi sabbi, amma naira 1000 yana ganin ba komi bane. To wannan matsala ce, wannan riba ta shiga tsakanin kai da an ka ba da kai da ka basuwa. Dan kawai za ka yi hidima da naira 1000 sabuwa da naira 1000 tsohuwa, duk aikin su guda.
Saboda haka a wannan babi bai halatta a samu fifiko tsakanin wannan naira ka 1000 wai don tana sabuwa da naira 1000 wannan wai don tana tsohuwa, ko kuma a naira 5-5 ya kaso, ko in naira 20-20 ya kaso, ko in naira 100-100 ya kaso. Saboda haka sai ya ba da naira 11,000, sannan a bashi naira 10,000 na sabbi ko na ainihin nau'in da ya kaso. To a taƙaice dai wannan ainihin haɗari ne, wannan riba ne. Kuma mun san riba tana daga cikin abubuwan da ke halaka al'umma, ta ruguje arzikin al'umma, ta kawo matsala a cikin al'umma. Shi yasa Suratul Baqara Allah maɗaukacin sarki yake cewa alladhina ya'kuluna riba la yaqumuna illa kama yaqumu alladhi yatakhabbathu ash-shaytanu min al-mas dhalika bi annahum qalu innama al-bay'u mithlu ar-riba wa ahalla Allahu al-bay'a wa harrama ar-riba. Allah ce faman ja'ahu maw'izatun min rabbih fantaha falahu ma salaf wa man 'ada fa ulaika ashabun nar hum fiha khalidun. Saboda haka ashe riba haɗari ce, riba haɗari ce ya ku yan uwa. Saboda haka bai halatta gare ka ya kai ɗan uwa, ko gare ki ya ke yar uwa, za ki yi mu'amala ta kuɗi baki nemi ilimin sanin yaya riba ke shiga ba, yaya riba ba ta shiga. Mun san cewa a tarihi muna jin cewa Umar radiyallahu anhu ya kasance yana zagayar kasuwanni, yana tambayoyi ga 'yan kasuwa, ya jiya shin kai da ka taho kasuwanci kana da ilimin kasuwanci ko haka ɗai kawai kasuwanci hawan ƙaho? Idan haka ɗai kawai kasuwanci hawan ƙaho, Umar zai samu buloli ya maka buloli ya koro ka kasuwa, ya ce don mi? Don za ka ja ma mutane hitina. Da zarar ana cin riba to akwai matsala. Allah ce yamhaqullahu riba wa yurbi sadaqat. Allah maɗaukacin sarki yana shafe albarka duk kasuwancin da an kasa riba a ciki, amma wa yurbi sadaqat, Allah yana renon sadaka. Saboda haka duk abubuwan da an kai ainihin ta hanyar riba to babu albarka a cikinsu. Yadda ka san in kai sadaka Allah maɗaukacin sarki zai reni sadakan nan ya ninninka maka ita, to kamar haka nan bil'akas in ka ci abi, in ka ci ainihin kasuwanci na riba, to shi kuma nan Allah zai shafe dukkanin ainihin albarka ta ainihin wannan kasuwanci da kai na riba. Saboda haka ya ku yan uwa, duk wanda zai kasuwanci ba wai kawai zai dogara ga binciken ina aka sau kaya, nawa aka sawo su, nawa aka saishe su, ba nan za ka tsayawa ba. Sai ka binciki shin yaya ake yi riba ta shiga cikin kasuwanci, yaya ake yi kasuwanci ya tsarkaku. To idan ka yi wannan to ka nemi albarka ta shiga cikin ainihin kasuwancinka. Kasuwancin da adda riba babu albarka gare shi, Allah ya kiyaye mu. Allah ya ce wattaqun nar allati uiddat lil kafirin. Ku kiyaye, ku ji tsoron shiga wuta wadda asalin wutan nan an yi tattalin ta gawa ga kafirai. Wato nan Allah na son nuna maka cewa ashe riba tana iya kai ka ina, tana iya kai ka wuta. Saboda haka shi yasa kai tsaye Allah ce wattaqun nar allati uiddat lil kafirin. Ku kiyaye daga ainihin cin riba. Don mi? Don ƙarshe riban nan tana iya kai ku wuta, wadda asali wuta ba ta ku bace ya ku masu imani, asali wuta ta kafirai ce. Shi yasa sai Allah ce wa man ada fa ulaika ashabun nari ko hum fiha khalidun. Duk wanda ya koma bayan an yi mai wa'azi, idan ya hanu to shikenan abin da ya gabata ya gabata tun da bai sani ba. Amma in ya koma ya ci gaba da yi, bayan kuma yanzu ilimi ya zo mai na cewa riba ba ta da kyau, abu kaza riba ne, ya ci gaba, to Allah ce fa ulaika ashabun nar, waɗanda a haka to suna cikin 'yan wuta. Kuma sai Allah ce hum fiha khaliduna, ya salam, kuma masu dawwama ne a cikin wuta. Dan mi? Don Allah ya nuna maka cewa ashe cin riba hadari ne. Allah ci gaba da cewa ati'u Allah war rasula la'allakum turhamun. Kuwa Allah da'a, kuwa manzon Allah da'a. In dai kuka wa Allah da'a, kuka bar riba, kuka wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da'a, kuka bar cin riba, to tabbas insha Allahu za ku samu rahama ta Allah maɗaukakin sarki. Amma matuƙar kuna nan bisa ga cin riba, to babu ku babu rahamar Allah, babu ku babu alherin Allah, babu ci gaba a cikin ainihin lamurranku na ainihin yau da gobe. Allah ce wasari'u ila magfiratin min rabbikum, ku yi gaugawa zuwa ga mi? Zuwa ga neman gafarar Ubangijinku.
Wa jannatin, hakanan ku yi gaugawa zuwa ina? Zuwa samun aljanna. Duk dai wannan ayoyi akwai alaƙa tsakaninsu. Shi ma suna nuna maka cewa ashe wanda ke cin riba babu shi babu rahamar Allah. Sannan shi bai wa Allah da'a ba, bai wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da'a ba, kuma Allah ba zai mishi rahama ba. To amma in kana son ka kuɓuta, to ka yi gaugawa zuwa ga neman gafarar Ubangijinka, wa jannatin, ka yi gaugawa zuwa ga aikin da zai sa ka samu aljanna. Kamar ka yi tambaya, wai yaya aljanna ga take? Allah ce arduha samawati wal ardu, abinda a faɗin aljannan nan ke da tsawonta yadda ka san abin da ke tsakanin sama da ƙasa. Arduha samawati wal ardu, kuma uiddat lil muttaqin. Allah ce ba don kowa an kai tattalinta ba sai don masu kiyaye dokokin Allah. Masu kiyaye dokokin Allah. Daga cikin kiyaye dokokin Allah shine gudun cin riba da gudun cin rashawa. Suna daga cikin mi? Suna daga cikin kiyaye dokokin Allah, wanda ke alama ce ta mi? Alama ce ta kana jin tsoron Allah. A yayin da riba da rashawa suka zama, suka yi muna katutu, suka zama muna ruwan dare, har ma wani gabaki ɗaya tunani ne idan ba ainihin dubara ya ci riba ba, idan ba ainihin rashawa ya sa cikin lamari ne ba, yana ganin shi kamar ba zai sami komi ba a rayuwa ta. Ya ku yan uwa, wai misa ba mu tunanin kila yakan yi waɗannan suna daga cikin sabubban da yasa aka cire albarka a cikin al'amuranmu na yau da gobe, aka cire albarka a cikin kasuwancinmu, aka cire albarka a cikin dukiyoyinmu. Ga dukiya amma babu albarka a cikinta. Yamhaqullahu riba wa yurbi sadaqat. Allah yana shafe albarkar riba. Ya ayyuhal ladhina amanu taqullaha wa dharu ma baqiya min riba in kuntum mu'minin, fa in lam taf'alu fa'dhanu biharbin min Allah wa rasulih, wa in tubtum falakum ru'usu amwalikum la tadhlimuna wa la tudhlamun. Ya ku masu imani, ku kiyaye dokokin Allah gabaki ɗaya, ku bar riba, duk wani maso-masonta da a tare da ku, ku kore shi. Allah ce idan ba ku bari ba, fa'adhanu bi harbin min Allah wa rasuli, ku yi shirin yaƙi da Allah da manzon Allah. Duk wa'anda ka cin riba to kamar suna faɗa ne da Allah, suna faɗa ne da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka ya ku yan uwa, mu guji riba, mu guji riba, mu guji rashawa cikin dukkanin al'amuranmu. Duk abin da ka bincika an ka ce maka abin ga akwai riba ciki, abin ga akwai rashawa ciki, to ka guje shi. Babu alhairin Allah a ciki, babu albarka a ciki, babu abin da a ciki illa ɗebewa albarka. Saboda haka mu koma zuwa ga neman gafarar Allah mu, mu koma zuwa ga neman aljannan mu, wadda ainihin arduha samawati wal ardu, wadda ke uiddat lil muttaqin, an yi tattalin ta ga suwa? Ga masu kiyaye dokokin Allah. Su wane ne masu kiyaye dokokin Allah? Sai Allah ce allazina yunfiquna, ko haka yake? Fi sarra'i wad-dharra'i wal kadhimina al-ghayza wal 'afina 'anil nas. Sai Allah ce wallahu yuhibbul muhsinin. Su wane ne masu kiyaye dokokin Allah? Daga cikin siffofinsu, allazina yunfiquna fi sarra'i wad-dharra, waɗanda ke ciyar da dukiyoyinsu fi sarra'i, lokacin da suke cikin yalwa, lokacin da suke cikin jin daɗi, lokacin da suke cikin nishaɗi. Ka san wani yana cikin nishaɗi yana isa daga ko, amma yana cikin wata matsala ha an ɓata mai rai, to shi kenan lokacin ko ya niyya ya hasa. Fi sarra'i wa darra, suna cikin yalwa, suna cikin farin ciki, suna cikin halin annashawa, duk suna infaki. Wa darra, suna cikin damuwa, suna cikin wani saboda abu ya zama mai jini, ko yana bisa gadon rashin lahiya ka zo gaisai, in dai yana da to sai ya ɗibo ya baka. Wani kuma yana lahiya lau, yana gida zaune, amma shi bai da hannu, shi kwangaggen hannu gare, bai da dogon hannu, shi hannu ne kullum mace yake, bai da mi, bai da dogon hannu. To wannan haɗari ne babba a rayuwa. Shi yasa Allah maɗaukacin sarki da ya ambaci masu takawa sai kawo daga cikin siffofinsu allazina yunfiquna fi sarra'i wad darra wal kadhimina al ghaiza, sannan da suwa? Da masu haɗe hushi, masu haɗe hushi, an fusata su, an ɓata musu rai, kuma suna ganin suna da iko. Al'afu ba'd al-intiqam kenan.
Wato bayan suna da dama ta su ɗauki hukunci, amma sai su yi haƙuri. Alkazimin al-ghayz wal afina 'anil nas, masu yafewa ga mutane. Allah ce wallahu yuhibbul muhsinin, Allah yana son masu kyautatawa, domin duk wanda adda ga siffa to yana daga cikin mutane masu kyautatawa. Gashi dai yana infaqi fi sabilillahi, sannan in an ka taba shi, ka san mafi yawa mai hali ko in an ka taba shi ya komi nuna hushi, wai shi za a tabawa, shi da yana ganin yana da ikon sa a daure ka, yana da ikon sa a yi maka kaza, yana da ikon sa a ba kashi. Saboda haka in ka taba shi, ganin ya kai taba shi yana da bambanci da taba talaka, don shi yana da hali, yana iya sa a yi makomi. To sai Allah ce wal kazimin al ghaib, masu haɗa hushi, wal afina 'anil nas, masu yafewa ga abin da aka yi musu. Allah ce wallahu yuhibbul muhsinin, Allah yana son masu kyautatawa. Cikin yin haka akwai kyautatawa. Allah maɗaukakin sarki, waɗannan aya, wagga aya in mun lura an ambaci aƙalla abu uku zuwa biyu zuwa uku cikinta. An ambaci infaqi fi sabilillahi, sannan an ambaci kazmul ghairi, sai mu haɗa shi da al'afu anin nas, mu ɗauke shi matsayin abu guda, duk da yake akwai fuskar da suna bambanta. Dan wani zai haɗa hushin abin da kai mai, amma kuma abin nan na nan bai maka hukunci, ya haɗe da ƙarhi da yaji, ya haɗe bai ɗauki hukunci ba, amma kuma yana ji ga rayuwa ta, yana nan riƙe da kai a rayuwa ta. To amma in afuwa ta biyo baya, to yanzu ya yahi, ya haɗa hushin da kai mai, sannan kuma ya ɗauki alƙawarin cewa ba zai rama ba, kuma ba zai riƙe ka da wannan abu ba. Kaga yayi kazum laghaidhi, sannan kuma yayi afuwa ga abin da ainihin an kai masa. Idan mun ka haɗe su, kaga an ambaci abubuwa guda biyu kenan a cikin, da kuma haɗa hushi da kuma yin afuwa ga ainihin mutane. Wato abin da ya shafi ciyarwa, ya ku yan uwa, abu ne wanda adda wuya da nauyi ga al'umma. Waɗancan ayoyi da aka karanta na riba, mun kace suna da alaƙa da waɗannan, saboda wai mafi yawa da Allah wanda ka ƙoƙarin cin riba ga kasuwanci ne da ƙoƙarin cin rashawa, anya ko in ba sa an kai yana iya ba da sadaka? Akwai wuya, ko ba haka ba? Wanda shi son shi kai ma ya samu sa'ar ribarka, haƙƙin da ba nashi ba ya ciyo shi, rashawa ba tashi ba ya ciyo abin nan. To ai kaga in ba ai sa'a ba, iri ne da waya ba maruwaci na ba, wanda ka jawo na mutane haƙƙin da ba nashi ba. Ai kaga sai in an yi sa'a sannan zai iya infaqi fi sabilillahi. Saboda haka ashe idan mutum ya guji riba, ya guji rashawa, to sannan aka sa rai ne ya yi mi, ya iya infaqi fi sabilillahi. Saboda infaqi fi sabilillahi yana da alaka da imani, yana da alaka da imani. Aminu billahi wa rasulihi wa anfiqu mimma ja'alakum mustakhlifina fihi wallazina amanu minkum wa anfaqu ko lahum ajrun kabir. Aminu billahi wa rasulihi, ku yi imani da Allah, ku yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan Allah ce wa anfiqu mimma ja'alakum mustakhlifina fihi, ku ciyar daga abin da muka sanya ku matsayin halifofi a ciki. Matsayin mi? Halifofi kenan. Dukiyarka dukiyar Allah ce, ya baka riko, ya baka halifanci domin ya gaya za ka yi da ita. To yanzu ya ce maka ka ciyar daga ainihin dukiyar nan da ya sanya ka matsayin halifa, matsayin mai riko, matsayin mai ajiya. Allah ya baka ajiyar dukiya, ya ce in ka gama bukaci ka bashi. To mi Allah ka na ka gama buƙata ka ki basu? Anya ko baka saba ma Allah ba? Ka san mafi yawa ƙarunanci a cikin rayuwarmu. Menene ƙarunanci? Mutum ya ɗauki cewa dukiya shi ɗaya adda abitai, shi ya wahala ya samo ta. Laqad safara ila Lagos wa Kaduna wa America li wujudi hadha al-mal. Ya ce shi ya je ko ina, ya je America, ya je London, ya je Dubai, ya je China, duk da ya samu ga dukiya. Ka to waye mutane ba su san yadda ni ya samu dukiyar gaba. Shikenan mutum ya zo ya ce wai shi ka taimaka mai, shikenan kawai wai shi faɗa ya kai, wai misa an ka ce ya taimaka, saboda yana ganin dukiya tashi tashi ɗaya adda ita. To ya kai ɗan uwa, dukiya ba taka bace, dukiya ta Allah ce, dukiya ta Allah ce. Riƙo Allah ya baka, riƙo Allah ya baka, ajiya ya baka, kuma ba cewa ka kai ka ɓoye ba, a'a, cewa in ka gama buƙata ka basu. Aminu billahi wa rasulihi wa anfiqu mimma ja'alakum mustakhlifina fi wallazina amanu minkum wa anfaqu. Sun yi imani sun ciyar, to sannan suka samu ajarun kabirun, shine aljanna. Amma ga imani babu ciyarwa, wallahi har yanzu Magana shiga aljanna babu ta gare ka. Kawai kai ka ce ka yi imani, amma ba ka ciyar da dukiya, ka kai ka ɓoye, kai kana ganin wai daga kai sai iyalinka. Wallahi babu magana shiga aljanna gare ka matuƙar Allah ya baka, don haƙƙin mutane na Allah ya baka, kai ka ɓoye. Ko ba irin wannan lokaci ba, mun yi ta faɗi, mun yi ta faɗi. Lokacin Sayyidina Umar radiyallahu anhu yana sa a binciki dukiyoyin mutane lokacin da talauci ya ɗan tsananta ga al'umma, sai ce a bincika ina masu dukiya suke. Wanga yana da miliyan kaza ya aje, wanga yana da kayan miliyan kaza ya aje. Umar ya ce duk a hishe su, duk mai dukiya wallahi sai an hishe ta. Saboda mi za ka kai dukiya ka ɓoye ga mabukata? Kamar yanzu a ce a binciki account ɗin al'umma, manya manya, kowa a binciki account ɗi ne. To amma yanzu inda matsala take, waɗanda za su binciken account ɗin suna son haka sun ka ɓoye, ga kusan ba su bincike ne ko yauwa. Inda a ce ba suna ba, a ce wasu na sun kai haka nan, to kaga su za su sa a yi binciken account ɗin mutane. Duk wanda ya aje miliyan kaza ko miliyan 10, yanzu mai miliyan 10 ai ba su sa cikin mai kuɗi ko ba mai miliyan 10 ba mai kuɗi na ba. Ko yaro yanzu sai ka ji ya ce shi miliyan 10, in wani ce kai Allah ka bani kuɗi kamar miliyan 10, sai ce da Allah kawo mana bakin ka miliyan 10, kai miye miliyan 10? Gidan nawa ka yi? Motar nawa ka sai? Ka ji hauka, wai gidan nawa ya shi kuma ko hobi da nan da yake in bai Allah ba ko wata sana'a bai da ta ƙwarai, amma yana cewa wai mi zai yi da miliyan 10? Yanzu ganin aka mai miliyan 10 ba komi na ba, saboda ɗaya rashin imani. Wallahi duk mai ganin wai mai miliyan 10 yana, mai wanda ya mallaki miliyan 10 yana ganin mai kai ne ba mai kuɗi ba, wallahi la imana lahu. Saboda mi? Saboda shi ya sa akwai wani da in ya waye gari yau bai da abin da zai ci. To duk lokacin da kuma mai miliyan 10 ha ganin bai da kuɗi, don Allah yaushe zai ɗauka miliyan 1 shi ba wani? Yaushe ya ɗaukan miliyan 1 shi ba wani fi sabilillah ya ce ka samu wata harka da haka? Na gane ka zaune sai in tambaya, ya an kaiwa ne gashi kuma ka ya ɗan tasa, amma kuma sai in ga babu wata harka da yake na buga buga, ban ga wani abu da yake ba. Sai a ce to ka sa abubuwan sai a hankali, wallahi ko lebaranci yanzu ya yi waya. Sai ce a kira min shi, wane ya an kai haka, akwai wace sana'a haka da ra'ayi sana'a kaza? To babu lehi, in wanda aka ba da shago ta, ni zan sa a samu shago, ni zan sa a rinka kawo maka kaya, kana in ka sai suwa abin da ka samu a hankali a hankali kullum zaka hidda kaza, in ma banki za ka kai, in ma har ka biya ni, za mu sa lokaci, in duk sati, in duk wata za ka rinka basuwa kullum a hankali a hankali, insha Allah har walwale saura jari ya zama naka. To yanzu wanda adda miliyan 10 yana ganin bai da kokobo, yaushe zai yin haka? Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ce unzuru ila man huwa asfala minkum wala tanzuru ila man huwa fawqakum fa huwa ajdaru alla tazdaru ni'matallahi alaikum. Kullum ku rinka dubin wanda a ƙasa gare ku. In Allah ya baka abin da ka karya kumallo, baka da na cin abincin rana, ka dibi wayo Allah, yanzu haka yana hoyuwa, yana hoyuwa, yanzu haka ɗin ga da nika jin na karya, yanzu haka akwai wanda bai karya ba. Ni tunani na na rana, to shi yanzu haka tunani ne yanzu haka na kari. To in kana dubin wannan, to ƙila in akwai ɗan abin da ya rage ga hannunka kana iya ba wani. Amma in kana ganin cewa ai ni ma karin gada ni na sahe ai bai ishe ni ba, ai kamata ya a ce da sahe aƙalla dai in a shayi nake da ra'ayi, aƙalla na taurin mai shayi in samu rabin gwangon madara, aƙalla kila ya kai 150 ko aƙalla in samu rabin gwangon madara, in samu ɗan burodi koda na naira 100 na a ɗan sha hamin bota koda ta naira 50 ta, shi nika tunani rabin gwangon madara kila 150, nan kuma a kashe min 150, 300, su ya kamata a ce na yi kari koda ban sa kwai ba. To amma ni ma 200 ta garan. Saboda haka kai yanzu da kaka ganin baka da nashin koko, wala magana in taimaka ma babu mata, dan ni ma bai ishe ni ba. Kaga la imana. Me ya kamata kai tunani? Wayo Allah, ni yanzu ina ganin ma na gode Allah ina da 200, yanzu shi da zan bashi wazo biya sai ya sha kunun 30 kila su ga 20, ka dai san ba dai ya koshi ba ko? To amma dai in ya sha ai ka dai akalla ya kara kumallo, kar kumallo shi taso mai. To yadda muka rayuwa yanzu, muna rayuwa ta ƙarunanci. Kuma wallahi shi ma wannan ruwa tana daga cikin abubuwan da suka jawo muna musiba tsakaninmu da mahaliccinmu. Kamar yadda riba da rashawa suka zama muna matsala, suka zama sanadin karyewar tattalin arzukanmu, suka zama sanadin shiganmu cikin matsala, to wallahi haka ruwa, rashin infaqi fi sabilillahi, shi ma wallahi yana daga cikin abin da ke kawo muna matsala a rayuwarmu. Don Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mana irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama. Ku Ku ji kan waɗanda a ƙasa bayan Allah waɗanda a tare da ku, ku kuma Allah wanda a sama ku kuma sai ya muku rahama, sai ya ji kanku. Idan ba ku tausayin junanku, to gabaki ɗaya ba ku cikin sha'anin Allah. Allah babu ruwa ne da ku wallahi. Baka ji tausan ɗan uwanka ba, Allah ba zai tausaya maka ba. Amma idan ka ji tausan ɗan uwanka, to Allah zai tausaya maka. Saboda haka ya ku ƴan uwa, kullun mu rinƙa dibin na ƙasa gare mu. In ka waye gari da ₦100, ya kai ɗan uwa, ka tuna wani bai da ko naira guda. Ina ma ka bashi ₦20 aƙalla ya sha kunu ko babu suga. Ina ma in kana da 200 ka bashi aƙalla ₦50 ya sha kunu in ya samu da suga, ko ya sayi gyaɗa ta ₦20 ya murje ya watsa ciki, ko ya sayi ƙuli-ƙuli ya sa, ko abin da ya kama da haka nan. Yanzu kai ganin haka, duk akwai wanda har yanzu haka suka rayuwa ha. Kunu ya ka samu ya sha da sahe da ƙuli-ƙuli. Wani ma in ba a yi sa'a ba magidanci ne, yana da iyali, sai ya hito da sahe da ya gane ke ce maka, "Don Allah wani, don Allah wallahi gidan nan ni dai ni sai da na baro shi, don Allah duk abin da akwai a taimaka min fi sabilillahi." To kila kai lokacin kana da 200 kuma ba su isakka. To ba cewa za ka yi ta cikin rayuwarka ka ce, "To ai ni ma wallahi 200 ga ko isa ta ba." Haka nan za ka cewa ba. Haka nan za ka daurewa ka cire aƙalla ₦50, aƙalla ₦50, aƙalla kenan ka cire ta ka bashi aƙalla. Kai kuma sai ka sa ma Allah ido ka gani mi zai baka. Wato ka san ina ta maimaita wata bauta da gare mu, wai ba mu ba Allah ba amma muna so ya ba mu. Wai ganin muka in mun ba Allah bai ba mu, amma ba mu bashi ba. Yanzu kamar wanga misali na buga, wanda ya samu abin da ya karya da sahi amma bai da na rana, shi bai taimaka ma kowa ba da sahin ga. Amma yanzu in ka ce mai wa shi ka sa ran ya bashi na rana, Allah zai ce maka wani Allah halan, Allah da kawa ruwa shi kuma haka sun da rana ya baka. Ba kawa Allah ruwa ba, Allah kawa Allah ruwa, tun da ga mabukaci bawan Allah, in ka ba su ba Allah ka ba ba. Allah cewa man zallazi yuqridu Allah qardan hasanan, ba Allah ce haka ba? Haka Allah ce ba? Wa zai ba Allah rance? Rance ashe in ka ba wani, wa ka ba? Allah ka ba, Allah ka ba, ba kowa ba. A hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi cewa lokacin da zaka ba da saraka ba za ta hau kan hannun ainihin talakan da kabba ba, sai ta sauka kan hannun Allah maɗaukakin sarki. Ba za ta sauka kan hannun wanda kabba ita ba, sai ta sauka kan hannun Allah maɗaukakin sarki. Mun san Allah na da hannu. Sai ta sauka hannun Allah maɗaukakin sarki. To ashe in kabba suwa wa kabba? Allah kabba. Ya kamata ka yi wannan tunani. Shi Allah nan da kaka son ya baka na 'yan anjima, ya baka na gobe, ya baka na jibi, ya baka na gata, ya baka na rayuwarka. Yanzu baka sanya rayuwarka za ta kasance ba nan da sati guda, baka san mi za ka ci ba nan da sati guda. Wa kaka sa ran ya baka? Allah maɗaukakin sarki. To kuma shi Allah kaka warowa? Shi Allah kaka warowa? Idan honorable na kake da ainihin alaka da shi, murna kaka yi ko da Allah wanda ka alaka da wani babba, ba murna ya kai babba ya aiko wuri ne ya ce ya basuwa ba? Murna ya kai ko shi a asusun wani, in wani na da buƙata, wani talaka na da buƙata wurin wani, sai ya ce ta wurin wani ka an sa. Murna ma ya kai ko murna ya kai, saboda ya san akwai ala. Kuma wata ran ma manyan banza na ma, wata ran ma ƙarshen ta ma su ci ƙarƙashin ka, ka ba su kaza, ka ba da kaza, in ba a yi sa'a ba ma wata ran an ma hita batun ka kai na dan. Amma ga Allah wanda bai mantawa da kai, amma shi ya ce ka bashi, ka ƙi bashi. Saboda haka mu kasance masu infaqi fi sabilillahi wal afina anin nas, mu kasance masu yafiya, masu yafiya ga mutane. Yana da kyau mu kasance masu yafewa. Kada mutum ya ɗauki kai ne wani babba, wai shi ya za a yi mai abu ya rage. Annabi sallallahu alaihi wasallam hadisi ya ce, "Laysa shadidu bisur'a, innama shadidu alladhi yamliku nafsahu inda al-ghadab." Wato mai saurin yin kaye, mai ƙarhi, ba shi ake ce ma jarumi ba a wajen Allah. Wa jarumi shine wanda ke mallakar rayuwa ta lokacin da ya hushi. An husata shi, ya kamata ya ɗauki mataki, ya kamata, yana da iko ne ya ɗauki mataki, amma sai ya yafe fi sabilillahi. Shi sa Allah maɗaukacin sarki a wata aya ce, "Wala tastawi alhasanatu wala sayyi'a, idfa' billati hiya ahsan, fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawatun ka'annahu waliyyun hamim, wa ma yulqaha illa alladhina sabaru, wa ma yulqaha illa dhu hazzin azim." Allah ce mugun aiki da aikin ƙwarai ba su taɓa zama guda.
Mugun aiki da aikin ƙwarai ba su taɓa zama ɗai. Allah ce idfa'a billati hiya ahsan. Idan aka yi maka mugun aiki, kai kuma karama da mi? Karama da mai kyau. Mutum ya maka wani abu mara kyau, to kamata yi karama ka ce ni a'a. Allah ce ka me san mai da abu mai kyau. Idan kana da wannan ɗabi'a, fa idhal ladhi bainaka wa bainahu adawa, duk wanda adda ƙiyayya da adawa tsakaninka da shi, to zai dawo ka annahu waliyun hamim, zai zama kamar masoyinka mai tsananin soyayya gare ka. Sai Allah ce wa ma yulqaha, amma babu mai samun irin wagga ɗabi'a illal ladhina sabaru, sai masu haƙuri. Sai haƙuri. Mutum ya maka mugun abu, karama da mai kyau. Wannan yana daga cikin makarimul akhlaq na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mun san irin abubuwan da aka wa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yahewa, kuma wannan yana daga cikin uslubi na mallakar al'umma. Duk wanda ka son ya mallaki al'umma, to ya zama yana da ɗabi'a ta in an kai mai abu mara kyau, to ya rama da mai kyau. To mai irin wannan, to shi zai zamo yana mallakar al'umma, shi zai zamo jagora a cikin al'umma, shi zai zamo ana biya ta duk inda ya yi. Amma in dai za a yi maka karama, to baka cikin mutanen da ke da farin jini a mutane. Saboda haka ka zamo mai haɗa hushi, ka zamo mai afuwa. Khudhil afu wa amur bil urfi wa a'rid anil jahilin. Ka riƙi afuwa, ka yi umarni da aikin alkhairi, ka kawar da kai daga jahilai. Wa ma yulqaha illa alladhina sabaru wa ma yulqaha illa dhu hazzin azim. Ba mai samun wannan sai wanda adda rabo mai girma a wajen Allah madaukakin sarki. Ana nuna min lokaci yayi. Na yi magana akan akalla abubuwa guda uku. Na yi magana akan abin da ya shafi cin riba, ni haɗa da rashawa, ya ku 'yan uwa. Sannan kuma ni magana akan abin da ya shafi ƙoƙarin duk aikin da aka ce maka aikin Allah ne, shine wasari'u ila magfiratin min rabbikum. Duk aikin da an ka ce maka na Allah ne, to kada ka yi sakaci ga zuwa wurin wannan aiki, kada ka yi sakaci a wurin aikata wannan aiki. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la tahqiranna min al-ma'ruf shay'a, kada ka rena aikin alkhairi komi zama ne dan kaɗan. Baka san da wani aiki cikin ayyukanka Allah zai baka aljanna ba, baka sani ba da wani irin aiki Allah zai saka aljanna. Daga cikin ayyukan da ka saurin kai mutum aljanna, Allah ya mana ishara da al-infaqu fi sabilillah, ciyar da dukiya don ɗaukaka kalmar Allah, ciyar da dukiya don ɗaukaka kalmar Allah. Irin wannan lokaci mun san kila zuwa gaba kaɗan da yake nan sabo shiya ta ko ba a daɗe irin haka nan, ban sani ba, mallam ya shekara kila 3 shiya ga an daɗe ko? Na'am, to ban san irin kila an saba ainihin tunatarwa akan abin da shafi ainihin a taimakon da aka biɗa na ƙungiya ko na abin da ya shafi layya, wanda yake an saba da wannan. Ya kamata a ce mutane su hankalto da shi tun yanzu su yi shiri. Duk wani yana mayewa kila ƙudurinka na cewa in Allah ya so, in dai ni lai insha Allahu wannan fatar tau in Allah ya so zan bashi tafi, kila ma sanadin haka nan wannan niyyar taka yana yiwa Allah ya hore maka abin da kai layya. Saboda haka kullum ya zama kana da ƙuduri na alkhairi, sai Allah ya taimake ka albarkacin wannan ƙuduri naka na alkhairi. Saboda haka wannan tunatarwa ce ƙarƙashin wannan nuku'a ta ainihin abin da shafi infaki. Duk wanda Allah ya hore ma yayi layya, to mun san ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna tana neman taimakon wa'annan fatun ko kuma abin da ka sai suwa na fatun ka kawo, saboda mi? Saboda ayyuka na addini waɗanda ake yi yau da gobe da jibi da gata. Mun san cewa ba waɗanda za su yi tsaye su ga addini ya ci gaba in ba ainihin al'ummar musulmi ba. Ba wanda zai wa addini gata irin ainihin su musulmin. Saɓanin ɓangare guda na wa'anda ba musulmi ba, za ka yi mamaki irin yadda suka ba da jininsu, su ba da dukiyarsu, su hasali ma ai sharaɗi ƙa'ida ma aka samu kama dole sai ka yi. Da yan suna irin zaman gada an kai, za a sa doka ƙa'ida kwattaho sai ya ba da kaza kawai, babu wani abu kawai sai kuma za a dibi gwargwadon girman aljihunka. Idan an san cewa aljihunka na da nauyi, za a za maka sama ga mai ƙaramin aljihu. To amma a musulunci babu tilastawa, amma dai in ka yi kanka kawwa, in kuma ka ɓoye kuma kanka kawwa, Allah zai saka maka da duk abin da ka aikata. In ka aikata alkhairi, Allah zai saka maka da alkhairi. In kuma ka aikata saɓanin alkhairi, kuma ainihin za ka ga sakamako na saɓanin alkhairi da ka aikata. Dan abin da na faɗa, ina roƙo Allah maɗaukacin sarki ya sanya albarka a ciki nai.
Allah maɗaukacin sarki ya ba mu ikon aiki da abin da muka ainihin ji. Allah maɗaukacin sarki ya wa wannan, ya ƙara ma wannan kwamiti albarka, ya kuma ƙara tayan muna da wasu ire-iren wannan kwamitoci. Wannan unguwa, Allah maɗaukacin sarki ya sanya mata albarka. Matasan da za su taso cikin wannan unguwa, Allah maɗaukacin sarki ya yi ma rayuwarsu albarka, ya sa waɗanda musulunci zai ribance su ne, ba waɗanda za su zamo ɗiyan gori ba masu jama musulunci jiha. Allah maɗaukacin sarki ya gafarta mana baki ɗaya. Ainihin marasa lafiyar mu gida da daji, birni da ƙauye, Allah ya ba su lafiya. Masu lafiya, Allah ka ba mu iko maka da'a da lafiyar da ka ba mu. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka.
Ciyarwa da taimaka ma juna, Allah maɗaukakin sarki ya ba mu ikon yi. Abin da ya rufe da shi shine taimaka ma addini, wanda mafi yawan musulmai a wannan zamanin da muke rayuwa abin da ya muna karamci kenan, mu cire kuɗi mu taimaka ma addini. Wannan yana da karamci cikin mu ƙwarai da gaske. Allah ka sa mu gyara, kuma Allah ka shiryar da mu, ka ƙara rufa mana asiri. Akwai ɗan uwa Malam Nafi'u wanda ke aiki a First Bank, wasu ku da dama sun san shi. Muna hira da shi, yake cewa akwai wata wadda ba musulma ba a wurin aikinsu, sai ta samu aikin gada ake kira na N-Power. Sai ya zo yana mata magana, ya ce, ke ga ki kina aiki a banki, kuma ya za aiki cika wannan N-Power? Ai bai kamata ba. Wallahi buɗar bakin wannan Kirista sai ta ce mata, wallahi ni kuɗin da sun shigo, abin da ɗaya nake shine gaba ɗaya nake tura su coci. Wata 4 yanzu duk an kai albashin gaba ɗaya coci nake kai su. Naira 30,000 sau huɗu, 120,000. Ina ta kai su? Allah ka gafarta mana. Wani musulmi har ya ƙara rayuwa ta bai iya taimaka musulunci da rabin kuɗin ga. Allah ka gafarta mana, ya ba mu ikon taimaka ma addinin mu. Malamin mu da zai gabatar da ta'aliki a taƙaice shine shugaban wannan kwamiti, Malam Haruna Bawa Magaji. Akramakallahu, bismillah.
Ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa sallam. Ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullah. Abinda dan uwa Malam Nasir ya karanta dan uwa, Allah ya sanya masa albarka, Allah ya sa shi tasirin ga zukata mai sauke mana aiki. Yan uwa, muna godiya ga Allah subhanahu ta'ala da ya ba mu ikon halarta wannan unguwa, kuma muna godiya ga masu wannan masallacin da 'yan kwamiti da sauran dukkan mutanen shiya da suka ba mu goyon baya, suka tsaya suka saurare mu. Allah ya saka musu da alkhairi, ya biya su da aljanna. Abinda malam ya karanta da mawa na infaki da ciyarwa abu ne wanda yanzu ya yawa musulunci tsada, kuma wannan addinin ba a yau ba ko a jiya sanda akwai nagari, addinin nan da kuɗi ya gudana. Babu shakka ya kamata mu cire mukan muruwa, ko wannan mu ya sanya mu kai ne dukkan abin da ya samu menene ka san musulunci, ba ka canye kai kaɗai ba. Allah ka sauƙa mana. Sannan kuma malam ya mana tunatarwa gaban da wannan taimako da ake basowa ga ƙungiyar Izala ta ƙasa na fatun layya. Wannan fatun al'umma sun ga alkhairan da ake tarawa a cikinsa, wanda mun kai musharaka da kowane mu ya ba tashi gudunmawa. Dukkan wanda ya ba da wani abu na fata ko kuma kuɗi, kamar da aka sani akwai fata, sannan kuma ana ba da receipt ga wanda bai da kuɗi, ga wanda bai da fata ya ba da kuɗi a ba da receipt. Wannan receipt waɗansu na cewa ba su sun ba su dan Allah ne. Idan ka ba da fata ka ansa, in ba ka so ka yar. Wannan shaida ta ga cewa fatar da ka kai ta isa inda aka son a kai ta, ba wai da ya ce ba. Wannan bai hana aikin ka zuci ilasi ka ga zuciyar ka kake. Allah ya ba mu ikon yi don sa. Na biyu, idan mutane suka kalli abin da ke faruwa ga wannan asusun na wannan fata da ake ansa, da za a yi gwada mana cewa musulunci ta na ashe mun daɗe da hasara mai yawa da ba a samu wannan tunani ba. Da wannan kuɗin fata an gina masallaci a Abuja wanda kowa ya gani sannan an ka buɗa shi don ƙarar masallaci, kuma da wannan kuɗin fata aka yi shi. Aka yi asibiti da wannan kuɗin fata, aka yi sakatariya ta wannan ƙungiya ta ƙasa da wannan kuɗin fata, aka yi kuma hilin abin nan zaunan abin nan wurin taron saukar baƙi da duk wani malami da ya zo a ƙasa ko a waje ba sai an ɗauka shi otal ba, nan zai zauna a cikin wannan gidajen.
Da wannan kuɗin fata aka yi shi, kuma ana wa mutane guragu ƙafa da hannaye, kuma da wannan kuɗin fata aka yi ne. Ga kuma jami'a, a shi ma an ɗiba da kuɗin fatar. Sannan ga Munara TV da Sunna TV, su ma ana sayan abin nan duk shekara da ake basuwa, kuɗin data da ake basuwa da ake aiki da ita, duk shekara sai an biya, da wannan kuɗin fata aka yi. Kaga alkhairan da aka tara cikin wannan kuɗin wata yana da yawa. Mun share shekaru da yawa, iyaka ai fata wani tashi mata rubi a banza, wani ma tashi yara aka ka ja su kai mu mai sayar yan gida. In ana santa 500 a basu ko 300, su ba su ɗauki cewa wani abu ne ba, su dai su samu kuɗin kashi. Haka dai za a bata a wulaƙance, kuma kuɗin ba a tara aka yi amfani da su ba. Amma yanzu Allah ya sa aka samu wata hanya da hikima ta yadda za a tara kuɗin na amfani da suwa, su amfani addinin ka da kaya. To ya kamata kowane mu shiga da gangato ga cewa kuɗinsa ya ƙoƙarin wannan fata tashi ta shiga a wannan wuri. In ma ba ya da fatar yi, to kai ƙoƙari akwai da su da ake ba su a 100, 200, 500, gwargwadon hali ka sayi gwargwadon abin da Allah suka yi maka. Kai dai ka yi musharaka cikin wannan aiki na alkhairi. Yan uwa, musulunci humuna za mu a kai aiki, ba wasu na za a tuwa da wani wuri ba su yi musu aiki. Sannan muna musulmi, mu ne ya kamata mai mahe da kowa. Abin ciwo da bakin ciki, kalli yadda a ƙasar nan ake 'yan siyasa ka kashe kuɗaɗe masu ɗimbin yawa ga biyan bukatunsu na siyasa, amma addinin Allah yana da bukatuwa da kuɗaɗen ga a kashe masa a ga aiki da gamawa. Amma ina abin da ya ƙware su, in ma sun taimaka ma addinin kuma za a ƙara son su, amma suka cewa sai dai su aji don siyasa su. To a wannan siyasa da muka fuskanta, Allah ya za mu nagari. Duka mai niyyar in ya samu al'umma su ji sauƙi, ƙasa ta zauna lahiya, mu samu sukuni a gidajenmu, Allah ya san shi ko ba mu san shi ba, Allah ya ba mu shi. Wanda in ya samu za ya faɗa da muna ko kuma ya kuɗa ya tara ma kai ne ya bar mu cikin iya su ƙaƙa ni, Allah shi hana masa. Kuma wannan wajibi na ga kowane mu mu yi musharaka ga wannan addu'a a wuraren karance-karancenmu da ibadunmu na dare da na sahe da dukkan lokutan da Allah ya karɓa ibada, mu yi wannan addu'a, Allah ya yi muna zaɓi na gari, shi ɗora ga hannunmu ga wanda zai zama muna alkhairi. Allah kada ya ɗora hannunmu ga wanda za mu kokawa da shiya. Wannan haɗuwa ta mu, Allah ka sanya mata albarka. Yan uwa da suka ba mu goyon baya da gudunmuwarsu da haɗuwarsu da sauraron mu, Ubangiji Allah ya biya su da aljanna, Allah ya sa zai su a makon baki ɗaya. Sauran ma'an suka taso daga wurare daban-daban su domin wannan aiki, Allah ya biya su da aljanna, Allah ya saka musu kuma ya ƙara musu ƙarfin gwiwa da dacewa ga wannan aiki. Allah ya biya baki ɗaya. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.